Sheikh Sani Yahaya Jingir ya aika tambayoyi masu zafi kan ikirarin 'yan majalisar zartarwa na Amurka game da yunƙurinsu na alaƙanta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ta'addanci.
To mu dawo Najeriya. Da Kano da Anambra, wa ya taɓa haɗa baki ya ɓalle daga Najeriya? Da Kano da Lagos, wa ya taɓa ɓallewa daga Najeriya? Anambra. Ni a sani na Lagos ba ta taɓa ɓallewa ba. Ni a sani na kenan nake faɗa. Yawa, ana zaune a ƙasa, babu wata shawara, babu wani zama, mutum ya ce ya ɓalle, laifi ko halin kirki? Kano ta taɓa ɓallewa? Anambra fa? To, mu dawo Kano, tsakanin Kiristanci da Musulunci, Kanawa waɗanne ne? Yawa, to idan mutum ya zaɓi Kano, ya nemi wani gwamna da yake kai 'ya'yan talakawa su koyi tuƙin jirgin sama, su koyi likitanci, ya nemi tuzurai da gwagware, ya ce kuna da haƙƙi a dukiyar gwamnati, zan muku aure, zan yi wa 'ya'yan talakawa mata gara. To wataƙila Anambra ta taɓa yi ko Kano? To da Kanan da Anambaran, a nan wa ya fi wani kirki? Yawa, to akwai ranar da kuma aka dinga bin mutane masu kai awaki Anambra da shanu, Inyamurai suka ɗaga adduna suka dinga saransu suna kashe su. A Kano aka yi haka ko a Anambra? Idan za a kira sunan ɗan ta'adda, Kano za a kira ko Anambra? To da Amerika ta tashi kira, Anambra ta kira ko Kano? To qad badatil baghdha'u min afwahihim. Dan Allah, ƙiyayya bata fito a bakin su ba? To ni na sani abinda bai kai shekara 7 ba ko 8, wallahi Buhari ya taɓa naɗa wani Inyamuri, ya sa shi a taskar ƙasa Najeriya. Na ce masa, kayi ganganci, ranka ya daɗe. Wannan mutum, mutanen da suka yi sunan sata, mutanen da suka kashe shugabanni na Najeriya, haka siddan ka ɗauki dukiyar ƙasa ka ba su. Na ce an fai ganganci, an yi kasada. Dan Allah, shugaban ƙasa mai daraja, dan Allah ka lura da wannan guri. Na faɗa a nan nan nan. To an cire su, an cire shi. To a duk wanda muka sani ya yi shugabancin banki a Najeriya, akwai wanda ya taɓa sace dukiyar Najeriya gaba ɗaya ya karya Najeriya kamar wannan Inyamurin Buharin? To mutum ya karya dukiyar ƙasa, kirki ko rashin kirki? To Amerika ko Ingila sun taɓa fitowa sun ce bai kyauta ba? To yanzu mu a wajenmu, gwamnan da ya kai yaranmu na talakawa ya biya musu kuɗin makaranta da dukiyar jihar Kano, sansa za mu yi ko ƙinsa? Wanda yawa gwagware maza da mata da tuzurai aure, ya nesanta su daga zina, to sansa za mu yi ne jama'a ko ƙinsa? To wai wai na ji an ce wani wawa daga Amurka wai ya ce wai wannan gwamnan a gurinsa wai ɗan ta'adda ne. To ta'addancin gaskiya daban, na wancan mahaukacin daban. Haka ne? Don Allah, suwaye suka ɗaure wa Isra'ila gindi ta dinga kashe jirajirai, ta dinga zubar da jinin musulmi?
Sunan wannan kirki? To American ta taɓa kiransu 'yan ta'adda? Amma kuma ta kira musulmi da yake jin tsoron Allah, muka san cewa zub da jini haram ne, ita kuma a bakinta musulmi ne ɗan ta'adda, Yahudi ne mai kirki. Wannan abin din da nake faɗa ba wani abu ne wanda mutum bai sani ba. Haka ne? To, bayan haka, jama'a, ku duba duniyar musulmi inda Allah ya mana arziki. Duk wani ɗa saurayi da ka gan shi, ko saurayi ko budurwa, kana tambayarsa dangin uwa, zai ce suwa ne, dangin uba suwa ne. Mun fito daga gidan aure, mu 'ya'yan halal ne, mu ba shegu ba ne, muna da mafaɗa. Mahaifinmu zai kai mu makaranta, zai biya kuɗi a sai abincin safe da rana da yamma. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Alarama.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ar-rijalu, Allah ya ce mazaje cikin halittarsa, in za a gina gidan iyali, to da aure za a yi. In an ɗaura auren, mai ɗaukar ɗawainiyar biyan sadaki namiji, mai kawo abincin kuɗin abincin safe, rana, yamma namiji, mai ɗinkawa mata aure zani da namiji. Arrijalu, mazaje, qawwamuna, su ne masu tsayuwa da jagoranci, in ji Allah, ala nisa'i, akan mata. In an haɗa gidan iyali, namiji ne shugaba, naɗi daga Allah. Bima faddala Allah ba'dahum ala ba'din. Wannan daraja da maza muka samu, ba inda maza muka zauna muka yi shawara muka ce a je duniya a ce maza ne masu tsayuwa da jagorancin gidan iyali. Allah da ya yi mu ne ya faɗa, ko mu muka faɗa da kanmu? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ya aka yi wannan ta faru? Bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce wannan ya samu asali ne yadda Allah ya fifita sashin halittarsa, shi ya fifita maza ala ba'din, akan wasu shashin, ya fifita akan mata. Shi kuma Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba wanda ya sai cewa Allah dan me kai kaza, talikai mu ne ake tambaya. Saboda haka ya jama'a, sai ga kafiran duniya sun taso, sun ga duk 'ya'yanmu, kowa ya san dangin uwa, ya san dangin uba, ransu ya ɓaci, ya ɓaci. Sai suka ci to a je a kai talla ƙasashen duniya, a ce kowa ya daina aure, a ce a yi auren jinsi, namiji ya bi namiji, mace ta bi mace. Sun yi wannan ko ba ku san sun yi ba? To wanda ya hana maza auren mata, ya hana mata auren maza, ya ce matan su yi maɗigo, ya ce mazan su yi luwaɗi, yaya wa'yannan za su samu zuri'a? Ya jefa musu bom ɗin da kafin shekara 150 ya rushe ƙasarsu. To an daina haihuwa, ina wanda za su mai? To abin da ya shafi ƙasashensu kenan. Namiji ya bi namiji, ba haihuwa. Mace ta yi maɗigo da mace, ba haihuwa. Ga duniya ba ta zaune waje ɗaya, idan aka ja numfashi aka face, an yi kusa da kabari. Kuma zara ba ta barin dami, wani numfashin to shine na ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. Muna ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Cewa kar a yi aure, rayar da duniya ko kashe ta, mugunta ko tausayawa? Qad badatil baghda'u min afwahihim. Tabbas Allah ya ce ƙiyayya ta fito daga bakinsu. Akwai abin da ba ku sani ba.
Wa ma tukfi suduruhum, abinda zuciyoyinsu suka ɓoye na sharri, akbar, shi yafi wannan muni. Qad bayyana lakum al-ayat, tabbas Allah ce mun bayyana muku ayoyin Alqur'ani, in kuntum taqilun. Amma kar ku sha giya, kar ku sha wiwi, kar ku sha ƙwaya, hankalinku ya zamanto lami lafiya. Wanda zai gane sharrin Yahudu da sharrin Nasara, to sai ya zama ba giya, ba wiwi, ba zakami, ba rikakkun ƙwayoyin bugarwa. To saboda an ka zama lami lafiya, to hankali na nan lafiya. Sai Allah ya ce in kuntum ta'qilun, in kun kasance kuna hankalta. Jama'a, da Allah matasa, banda giya, kar mu sha giya. Allah ya hana. Kar kowa ya sha ƙwaya. In ka sha ƙwaya, ka taya mai kashe ka ba shi makamin kisa. Matasan da wiwi ta kashe nawa? Matasan da manya-manyan ƙwayoyi da magungunan da aka sha ya fi daidai yadda ya kamata a sha ta mayar da matashi mahaukaci nawa? Wallahi tallahi, kafirai sun nuna wa musulmi ƙiyayya, sun fito sun faɗa. An taɓa lokacin da suka tattaro dukiyar duniya, suka ce ga wata ma'ajiya ta hada-hadar duniya a Amurka. Suka ce babban rumbun dukiya da hada-hadar duniya. Sai suka yi ta cin kuɗin, suka yi ta raba wa junansu. To kusan dai zara ba ta barin dami. To sai kuɗin ya ƙare. Sai suka ce to yanzu ya za su yi su gaya wa duniya kuɗi fa ya ƙare? Sai suka ce to a ce an yi gobara. To kaga gobarar titi ya ce gaba ta kai ta. Kamar uwar adashi ta karye, sai ta banka wa gidanta wuta. To kai mai zubi, yaushe za ka yi ɗauka? To saboda haka sai suka do, sai gashi mun ji labari direban jirgin sama ɗan Amurka ya tuƙa jirgin sama ƙirar Amurka, ya tunkuyi rumbun kuɗi a Amurka. Suka ce dukiya ta ƙone, amma gidan nan in dai mutum na da hankali zai ji mamaki a ce gida hawa kaza a tunkuyi can ƙwalƙoli, kafin rabin minti duk ya zube haƙar. Wala Allah gidan na auduga ne. Jama'a, gini da za a ce gini hawa kaza, amma a ƙyarta mu a shana a tunkuye shi can sama, sannan kuma ya ƙone a minti 2. Ya kamata jin da Allah ya bamu, da ganin da Allah ya bamu, da tunanin da Allah ya bamu, idan su sun faɗa, mu mu yi tunani ko a yi musu bita zaizai. To shikenan suka je suka ce America under menene? Attack. Haka suka ce America under attack, America under attack, ji su. To malam, a minti 18 sai suka ce musulmi ne, ji su. Minti 18, suwaye wakilan da aka naɗa su yi bincike? Kwana nawa aka ba su kafin su fito da binciken? Sun kawo binciken suka fitar a minti 18? Sai suka ce musulmi ne. Sai wani tsohon shugaban ƙasa Amerika, tsohon wanda yake da kama da sunan daji da turanci, to sai ce a a a, kar ku ce haka, za a yi bincike.
To amma magana zara bunu ya riga an faɗa ko ba faɗa ba? Wa suka ce ya rushe rumbun? Wa ya tuka jirgin saman? Kirista. Wa ya ƙera jirgin saman? Su. A ina rumbun yake? Ana iya shiga ƙasa Amerika ba biza, ba bincike? Duk aka zuwa minti 10, tsakanin minti 2.5 hawa 100 ya rushe kaf. Aka fitar da sakamakon musulmi ne, in ji su, a minti 18. Wannan magana da suka faɗa soyayya ce ga musulmi ko ƙiyayyar musulmi suke yi? Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Allah ce tabbas ƙiyayya dai ta fito fili daga bakunansu. Ba za mu iya fahimtar wannan anan ba?
Ƙara maka kariya.
Don Allah, ya kaga da suke wa musulmi? Kaɗan kaɗan ko da yawa? To waye ya gaya mana cewa kan mu yadda da su? Allah ne. Wa ya san kowa ya san komai? Sai Allah ya ba mu wani kuma labari. Ya ce wa ma tukhfi suduruhum, abin da ba su riga ma sun faɗa ba, wanda ransu ya ɓoye za su faɗa nan gaba, akbar, ya fi ma wannan ɗin muni. To jama'a, ranar da suka yi wannan ranar suka ce mana Najeriya za ta tarwatse? Yawa. To daga baya sai suka tashi suka haɗa musulmin duniya duka, suka ce a riƙa cewa musulmi ɗan ta'adda. Ko ba su faɗa ba?
To Allah ya kare ƙasarmu da nagartattun jagororinmu daga makircin maƙiya musulunci da musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.